Farko dai abin da mahaifina fara yi min lokacin na je gurin babata Sokoto. Lokacin ya je ya ɗauko ni akan hanya ya fara nuna man haka dai kamar dai yana buƙatar ta, haka dai yana taɓa min nonuwa dai haka. To ni ji nake kamar haka dai ko ba da son shi ba yake min, ko kuma bai sani ba. Sai da haka mun kusan zuwa garinmu sai aka sake mu babu haka dai wani abin hawa babu. Nan sai ya ƙara nuna min yake gaya min shi na son zai yi amfani da ni, yana buƙata ta. To kuma sai nuna mai shi mahaifina ne, ya za a iya so ni ma na. Nan da sai nuna mai ya ce idan ban amince mai ba, ko zai bar ni a nan cikin daji, ko kuma zai min dukan tsiya, ko kuma duk abin da wannan, ko kuma ba zai ƙara yi min komi ba idan ban yarda da shi ba. Nace to ni dai gaskiya yanzu to sai ce mai zan amince, amma mu fara zuwa gida.
To rayuwar nan sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi duk bala'in nan da muke ciki da kanmu muke janyo mu. Idan aka ce maka za a samu mahaifin da yake amfani da yar shi da ya haifa har ta gudu ya daina kula da ita, a iya cewa in baka ji labarin nan ba, a iya cewa ƙarya ne. Saboda ni wannan bala'i na rashin tattalin arziki, na rashin tsaro, na rashin samun walwala a duniya ba zai damu mu ba. Wani mahaifi ne fa tun yar shi tana budurwa yake ta ƙoƙarin lalata da ita, ya taɓa mayan lalata da ita har ta gudu ta tafi wani gari. Yanzu ma har ta yi aure ta fito, amma ya ci gaba da nuna yana so ya lalata da ita. Da ta nuna bata yarda ba, sai ya ƙara nuna cewa ma ba zai ƙara kula da ita ba ma, ta je ta nemi mahaifinta. Wannan wani irin bala'i ne. To na san za ku so ku ji ya wannan abun ya faru, wace yarinya ce. Bari ku je ku ji firar da muka zanta da ita.
Farko dai abin da mahaifina fara yi min lokacin na je gurin babata Sokoto. Lokacin ya je ya ɗauko ni akan hanya ya fara nuna man haka dai kamar dai yana buƙatar ta, haka dai yana taɓa min nonuwa dai haka. To ni ji nake kamar haka dai ko ba da son shi ba yake min, ko kuma bai sani ba. Sai da haka mun kusan zuwa garinmu sai aka sake mu babu haka dai wani abin hawa babu. Nan sai ya ƙara nuna min yake gaya min shi na son zai yi amfani da ni, yana buƙata ta. To kuma sai nuna mai shi mahaifina ne, ya za a iya so ni ma na. Nan da sai nuna mai ya ce idan ban amince mai ba, ko zai bar ni a nan cikin daji, ko kuma zai min dukan tsiya, ko kuma duk abin da wannan, ko kuma ba zai ƙara yi min komi ba idan ban yarda da shi ba. Nace to ni dai gaskiya yanzu to sai ce mai zan amince, amma mu fara zuwa gida. Nan muka je gida, nan muna zuwa ya na ɓoye mai bai ƙara ganin na ba. Don lokacin ana tsawon kwana 2 ya kuma gurin aikin shi, sai kira ni. Da ya kira ni sai ya bani kuɗi ya ce in zo aike ni. Sai na je, sai ce in zo aike ni zan je bakin titi in sawo mai magani, amma ina cikin kasuwa in tsaya. Sai na ce to. A nan da sun nuna na ce kamar ya ina cikin kasuwa in tsaya, ya ce ina cikin kasuwa amma kar in gaya ma kowa. Idan je cikin kasuwa in tsaya zai zo, kuma da na gaya ma wani ya sa an min dukan tsiya. Sun ce to shi kenan, sai na ansa, na anshi kuɗin ban je ba. Sai na tafi can gurin wata ƙanwar shi na je na kwana. Dan je na kwana washe gari sai na dawo, na har dai da na gaida shi dai an samu ne dai ya ɗau fushi da ni. To ana gobe zai tafi, yana ɗaki da safe a kwance ɗakin matar shi kan gadon matar shi. Da yake duk gida ɗaya muke, gidan baba shi ne, shi yana zuwa idan ya je idan ya dawo gida ya zauna a nan.
Gidan kakarku kenan.
Eh, gidan kakata ba. Da yake shi ma ɗakin matar shi wani yan nan yana nan cikin gidan kakanmu. Idan ya zo da kawai sabka nan. Nan sai wannan ya kira ni da safe, tun da safe ma ya kira ni sai ya ce in zo. A ya ce in zo zai aike ni da safe, na ce to ina shiga. A kawai sai na ga an jawo na an aje na kan gado.
A gidan kakar, a ɗakin matar shi kenan?
A ɗakin matar shi a gidan kakata.
Eh, matar tashi ta fita ne?
A'a, duk da mutane a waje. Duk ni kira na nan cikin ɗaki ya ce in zo zai aike ni.
Ina abin Na mahaifi da ya ko a ina ne zai iya kiranta ya ce ta zo kenan.
Yawwa, in kaga ba da in ci ba zan je kaga aike shi ne, kuma abin da yasa na ji na ga akwai mutane a gidan, sannan kuma gidan mahaifiyar shi ne za a iya nuna min. Sai yasa kawai na je. Ina zuwa kawai na ga an jawo ni an yadda da kan gado an danne. Ba da in yi ihu. Nan da har ya fara amfani da ni. Kawai na tashi na fasa ihu na fito waje. To ashe su duk sun ji ma da da nake yi kai kan gado. Duk sun ji. Zuwa haka kamar da mutanen gidan da matar shi. Amma mahaifiyar shi kaɗai bata ji ba, tana ɗakin ta ita mahaifiyar shi. Nan da ya zo dai ina kuka har suke cewa to in yi haƙuri, amma dan Allah in ɓoye mai sirrin shi. Dan Allah ka kowa ya ji. Tunda ko mahaifiyar shi har ta kwanta da mata bata ji wannan abin ba wallahi har ta mutu.
Mu ɗan koma baya, a lokacin da kika ce cikin ɗaki ya yi amfani da ke, daga baya kin amince ne koko da ƙarfi ne ya yi amfani da ke?
A'a. Nika za in amince mahaifina da ƙarfi ya mun.
To daga nan sai aka yi a tunda kin ce har mahaifiyar shi ta rasu bata ji magana ba.
Na mahaifiyar shi su bata ji ba, da yake an ce matan gidan da matar shi sun ce in ɓoye sirri na kan wanda ya zan idan na fiddo sirri na kamar ni ce na tona ma kaina asiri.
To daga nan ma cikin gida kin ce an yi kowa ya ji, mahaifiyar shi ne kawai bata ji ba. To lokacin ya me ya kasance kuma me ya faru?
Lokacin haka wannan ya fara amfani da ni ya ɗaga ni kuma sai na fasa ihu. Ashe su wannan kama haka da matar shi da wata 'yar uwanmu. Wannan ai sun da da na kama hiji na fito nake gaya musu. Sai suka so in ɓoye sirri na har matar shi tunda sun rabu ma yanzu. Amma wallahi bata gaya ma kowa ba har yanzu. Sai suka ce to in yi shiru kar in gaya mahaifiyar shi. Da mahaifiyar shi in ta ji za ta iya shiga wani hali, in yi shiru. Kuma har ta mutu dai bata ji wannan abin ban dai a bakina.
To al'umma, wannan labarin dai da nake kawo muku labarin wata yarinya da take ba da labarin cewa mahaifinta yana lalata da ita, saboda ta nuna cewa ba ta so ya ci gaba da lalata da ita shine ya ce ta bar mashi gida. Bari mu je ku ji ci gaba yadda muka zanta da ita.
To daga nan muna so daga lokacin da abun ya faru me ya ci gaba da faruwa kuma me ya faru?
To tun daga nan dai ba abin da ya ƙara faruwa. Tun daga nan dai haka dai yana nuna yana so wannan ko yana so ya buƙata da ni kuma ban amince ba, ko kuma haka ma idan ya zo cikin garin. Kamar haka idan ya wannan, kamar haka idan ya ce zai shigo sai in tawo ma in bar unguwar. Tunda har yanzu ma wallahi ganin wannan har yanzu ganin su eh zan mai tunda ba zama nake ba. Saboda kar in zo ma abin da wannan kamar haka abin da ya mai samun daga baya. Sai ya zo dai ina zo gaida shi na zo kuma in tafi. Amma ba abin da ya ƙara faruwa har aka yi min aure. Auren fari. Har aka yi min aure na fito gidan mijina.
To muna so mu ji ne daga nan akwai abin da ya biyo baya da kika daina amincewa da shi?
Eh, gaskiya daga nan ba abin da ya ƙara biyo baya. Sai dai haka dai cin mutunci da yake biyowa baya, yana min wulaƙanci, yana zazzagi na, kuma yana cewa kan ƙara shiga dangin shi. In zo in tafi dangin mahaifina in je in nemo mahaifina, kan ƙara zuwa dangin shi. Haka dai abin da ya ƙara biyo baya wulaƙanci.
To kamar wani irin wulaƙanci yake miki kuma me ya faru yake cewa shi ba mahaifinki ba ne ki je ki nemi mahaifinki?
Kamar dai haka, kamar haka dai idan an zo, to ni dai gaskiya abin da ake cewa na ni dai gaskiya ban sana ba, tunda ana zuwa kamar haka da an san babu jituwa da ni da mahaifina. Kamar dai haka dai an raba mu kuma an yi wani abu, to ni ban sani ba sai a zo a ce mai ai ga abin da ne.
Kamar me ake cewa kin yi?
To wallahi ni shi ne ban sani ba. Ni ban san abin da ake ce mai na ba, kawai dai ya zo kama zagi na tunda kawai dai da ya wannan kama ka zai gidan shi gaida shi zai ce mun komi sai na fito waje, kamar ko cikin abokaina ko kuma a bakin titi sai iske ni. Tunda akwai lokacin da ya ce in zo in tafi gurin wannan, in zo in tafi gurin mahaifiyata ta nemo mahaifina, shi ba mahaifina ba ne, ni yar zina ce. Tunda wannan in ba haka ba ya sa an min dukan tsiya na bar garin nan, ko kuma ya zo ya sa a watsu min kayana a fidda ni cikin garin. Kuma Allah ya sa in na tafi mota ta faɗi nama na maka a gani a bakin titi. To shi ke tun da ka ce ba mahaifina ba ne. Tun da wannan sirrin ma nake ɓoya in ba kwanan ba wala ko mahaifiyata ba ta ji shi ba in ba kwanan ba na gaya mata da abin ya ishe ni.
To amma abin a tambaya nan, ita mahaifiyarki kin tabbatar ta tabbatar cewa shi ne mahaifin naki?
Ta tabbatar mana. Ta tabbatar shi ne mahaifina.
Bayan kin gaya mata me kika gaya mata ke?
Da yake kwanaki na gaya mata ke cewa to me sai wannan me zai sa ta yi wannan ya mata haka. Abin da shi ya san shi ne mahaifina amma kuma daga ta shi ba mahaifina ba ne. In zo wannan in zo a neman mahaifina. Kawai da wulaƙancin shi ne idan ya tashi ya ringa cewa ai ba mahaifina ba ne. In je a neman mahaifina.
To amma a iya cewa har yanzu yana nan kan bakar shi yana neman ya yi mu'amala da ke ta lalata?
Eh, to gaskiya ban sani ba ko yana kan gaban shi wannan ko yana kan bakar shi har yanzu ko kuma bai kai, ban sani ba. Amma dai tun daga nan bai ƙara nuna min ba in ba na wulaƙancin da yake min ba. Ya dai ce in zo in tafi ko kuma in je in nemo mahaifina.
To amma irin ɗa da mahaifi a maganar baki abinci ko kula da ke ko wani abu a matsayin shi na mahaifinki yana yi?
Eh, gaskiya lokacin da ina budurwa kafin a yi min aure yana min komai. Tunda hatta kayan ɗaki ma na mahaifi da yake uwa tana nesa, tana Sokoto uwata, tunda ko biki na bata san ma an mun ba. Tunda shekara 2 a gidan miji kan ta san an mun aure. Bata san an mun ba. Tunda komai da komai shi ya min, hannu har kayan uwa shi ya mun. Kawai dai daga baya ne da kamar haka daga baya an sake na dawo zaman gida. Yake min wannan abubuwa, yake min wulaƙanci.
To abin da ake so a ji, ya neme ki ne kamin ki aure ko bayan an sake ki ne?
A'a, kafin in yi auren fari ne, wanda kafin in yi auren budurwa wannan, kafin a yi man aure ne. Kuma kusa da ma ina zawara wannan lokacin an sako ni. Ya taɓa nema na sau ɗaya, amma nuna ma ni ba zan amince ba. A gidan yayana lokacin ya zo kamar a matsayin zai mun faɗa. Matar yayana ba ta nan, tare ko yan ta bani ne kaɗai ya shigo. Ni da wani yaro ƙanina, sai ce to ya fita waje yana sai magana da ni. Na haike cewa idan bai yarda ba shi duk abin da wannan da yake aiki ne, to kuma kuɗin sun kusan fitowa. Sai ce na ga kuɗin sun kusan fitowa, na ce eh. Sai ce to in zan yarda idan kuɗin zai bani wannan, zai bani kuɗin da ban tsammani, amma in amince mai. Na ce gaskiya ni dai a'a. Na haisu zo duke ne yana min wannan, yana min faɗa, yanzu gaskiya ni dai ba zan yarda ba. Sai ta matar yana ta zo nake gaya mata. Ta ce riƙa kawai ke riƙe ranka haƙuri, amma dan Allah kake gaya ma kowa. Ina zaura ma sai da ya neme ni.
Kin taɓa tambayar shi me yasa yake so ya neme ke, idan wasu na cewa asiri ne ko irin ke ya nuna miki burge shi kike, tunda akwai lokacin da za ku iya zauna ki ga kuna firar shi, in mutum na neman abu gurin ka ya sai da zai lallaɓe ka.
To gaskiya ban taɓa tambayar shi ba akan me yake nema na, ban taɓa tambayar shi ba, kawai dai idan ya neme ni in kiya mai. Tunda bai taɓa cin nasara ba, tunda yake nema na ma in ba su da ina budurwa ba, lokacin ne kaɗai ci nasara a kai na har yi amfani da ni.
To amma lokacin da kina budurwa ya neme ki, wane yanayi kika kasance a lokacin?
To gaskiya a lokacin na ji babu daɗi, na ji babu daɗi ko kaɗan a cikin rayuwata. Amma kuma za ka ce in ɓoye sirri na, saboda in na fito sirri na mutane kamar haka ni zan wannan, ni zan yadda maka ina mutunci a cikin garin da yake garin mu haka, kamar haka idan mutum ya abin kunya ana mai gori, aka ce in rufe sirri na ka in gaya ma kowa. To wallahi na ɓoye ban gaya ma kowa ba, in ba yanzu da wannan, in ba zai na tona shi ba.
Har yanzu kuna gari ɗaya tare da shi ko akwai abin da ya faru kika koma wani gari?
Lokacin da ya min wulaƙanci na ce in ban mai garin shi ba, sai ya sa an mun dukan tsiya, to na taho na zo gurin dangin mahaifiyata.
A iya cewa yanzu ba gari ɗaya kuke da shi kun gobe lokacin, saboda ya ce zai miki wulaƙanci ne kika bar garin, ko wani abu ya faru da ke da shi na faɗa ko duka ko wata tsangwama ne? In kuma ya faru, menene ya faru?
A'a, tsangwamar da yake min na taho dangin mahaifiyata jere.
Yanzu kin sun faɗa musu abin da ke faruwa?
A'a, ban gaya masa, mahaifiyata ce kaɗai na gaya ma, a kaɗai ce na gaya masa mahaifiyata.
Yanzu ga shi wannan abu yana damun ki, yanzu wani hali kike ciki kuma menene kike buƙata?
In da gaskiya ina son a bi ma haƙina akan wannan aji, saboda me yake ma haka, ko kuma ni ba eh wacce da har yake wannan da har yake yin amfani da ni, ko ke son zai yi amfani da ni, ko kuma burge shi nake, ko kuma me nake mai.
Haka kawai lokaci ɗaya ya nuna maki yana son yin wannan mu'amala da ke, ko tun can asali kina ƙarama akwai irin abubuwa da yake nuna miki?
To gaskiya ban sani ba, da yake aiki ne yake yi, sai dai ya zo gaba. Aikin soja ne yake yi dai haka in ya zo, kuma da ina ƙasa ba gurin shi na taso ba, a gurin ƙanwar shi na taso har na isa manzalan aure.
To yanzu menene saƙonki ko kuma me kike buƙata da ƙarshe?
To ni dai ina son a bi min haƙƙina, a neme shi saboda me yake min haka, ko kuma burge shi ne nake, ko kuma ni ba ƴar shi bace ne.
To al'umma, na san inda a ce ba mu kawo wannan labarin ba, ba iya cewa ta yaya za a ce mahaifi ya taɓa yin lalata da 'yarshi kuma ya ci gaba yana so ya lalata da ita. Wannan rayuwa sai mun gyara, masifa ta yawa a ƙasa. Allah ya ƙara tsare mu da mugun ji da mugun gani. Muna godiya ta yadda kuke bibiyan mu.